Gaskiya kisan da bazan yaye ba, kisan da Autan Mamma yawa ya inganta rasa a gaba na daidai, har gobe gaban Allah ba zan yaye ma Autan Mamma.
Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a daidai wannan lokaci ina tare ne da Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, ɗaya daga cikin fararen Gurmaɗa. Kun san a Gurmaɗa akwai fari, akwai baki. Shi da ya zama baki, amma yanzu ya zama fari. Abin da ya sa ya zama farin Gurmaɗa kuwa shi ne cewa yanzu hannunsa ya rage sanyi. Mun rasa yadda aka yi, mun daɗe ba mu ga kisoshi ba, wanda suka yi a baya. Sannan bayan taɓa hirar dambe, sannan kuma Alhaji Sirajo yana da riƙe da mukami a ƙungiyar Gurmaɗa. Duk abin da mu tattauna a ciki wannan ɓangaren guda biyu ne, ɓangaren dambe da kuma shugabanci. Ɗakin Gari, barka da kasancewa da kai.
Barka ga dai, Abubakar Adam Huntuwa. To, yan kallon mu, masu sauraron mu na cikin gida da na waje, ina ma kowa fatan alkhairi tare da fatar kowa ya waye garin Lahadin nan lafiya.
Alhaji Sirajo, kwana biyu ba mu haɗu a nan ba. Ina ganin cewa hirar mu ta baya ba ta wuce inda aka fafata da aka samu fice wasu daga gurin aya, wato ficewan tun ina ga wancan lokacin da Garkuwan Dutse ya koma Garkuwan Dutsen shi ya bar Bagon Mai Bulala. A halin yanzu zan iya cewa ana ta ba da shawarwari akan cewa Gurmaɗa tsaffin 'yan dambe kamar Garkuwar Cindo da Dogo Mai Takwasa, waɗanda su ne ake ganin cewa suke riƙe da Gurmaɗa, amma sun yi sanyi, wanda ake ganin lokaci yayi da ya kamata su rataye igiyan su ta dambe su aje dambe. A na kuma matakin ƙungiya ko a kallon ka a matsayinka na wanda kake ganin cewa ka san soya waɗannan mutanen da kuma irin tasiri da kuma yadda suke sa ku farin ciki, wani irin wato kallo kake waɗannan shawarwari da kuma yadda ake kiransu kamar cewa sun mutu din?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Alhaji Sirajo Kashi a Ɗakin Gari, vice chairman na Gurmaɗa na Najeriya, kuma ɗaya daga cikin mutanen haɗaɗɗiyar ƙungiya, mataimakin sakataren watsa labarai na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Abubakar Adam Huntuwa, waɗannan bayan Allah da kake magana a batun ajiye damben su ko rashin ajiyewa, wata magana ce ta daban wacce a cikin gidan Gurmaɗa muke tattauna wannan. Amma dai ka sani, shi Sarki Garkuwan Cindo da Dogo Mai Takwasara, har yanzu, har gobe, har jibi, in sun buga sun samu, komai girman mutum yana kai ga ƙasa. Saboda shi Sarki Garkuwan Cindo har yau ba ɗan damban da kamin shi kisa wanda bai rama ba, inda yana nan yana dambe ba bari yayi ba. Saboda haka ina ganin kamar in dai ba shine ya yanke shawara ta barin dambe ba, to babu wata lalacewa da ta cimma da za a sashe bar dambe.
Duk da ganin 'yan ƙasa da shi waɗanda sai kusan jikoki ko yaran shi sun fara kama su suna buge shi ɗin, kana ganin wani lokaci bai yi ba?
Eh, lokaci bai yi ba. Ai gidan sama in kalli shi fa, da step na farko aka fara sai an kai ga step na ƙarshe. Kuma haka nan in za a sauko, daga can step ɗin farko aka fara sai an kai step ɗin ƙarshe. Shi Garkuwan da fa, in ya ga dama shi bar dambe, in ya ga dama shi ci gaba da dambe. Don duk ɗan zamani, ɗan bana bakwan da kasan ya taɓa kan garkuwa, garkuwa ya bugi heli. Don haka har gobe har jibi shi garkuwa ba a tare mai yaƙi, ba a ce mai kaico. Saboda har gobe garkuwa in dai za a naɗe hannu kuma ya buga shi samu, to baka da wani lokacin da garkuwa bai iya da kai.
Dogo Mai Takwasara na daga cikin waɗanda ake ganin cewa shi ko fitowa kawai ba ma kasafai ake samun mai taro shi ba kamar yadda ake wa Garkuwar Cindo. Wani tasiri za a cewa kowane gibi kake ganin Dogo Mai Takwasa zai bari idan yau aka ce mashi a Gurmaɗa?
Alhamdulillah, shi Dogo gaskiyar magana shi ma har gobe har jibi akwai dambe hannunsa. Amma shi abin da zai sa kila dambe ya dakanta ko kuma a dakatar sai shine saboda shi ya yi kiyo na yara kuma sun taso. A fahimce ni, wanda shi garkuwa Allah bai ba shi ikon training na yara zarumai ba, amma zarumi ne, amma shi bai training yara zarumai ba. Amma shi Dogo abin da zai sa ya saurin barin dambe, saboda ya yi training yara kuma sun zan zarumai. Misali, yaron Dogo na farko Bahago Mai Takwasara. Bahago tun daga kan Ebola kai duk wani babban dan damben da an Najeriya babu wanda Bahago bai kwamushe ba. Yaro ya san zahin hannun Bahago, babba ya san zahi ne. Ana cikin tafiya Allah ya hito da Dani Bahagon, shagon Bahagon Mai Takwasara, duk cikin yaran Dogo ne. Dani duk da Alasan ya san hannun Dani. Ana cikin tafiya Dogon Dogo ya fito, shi kan shakun dunne ko Ali Kanan Bello ka tambaya labarin Dogon Dogo zai baka labari. So idan kana da yare zarumai a cikin dambe, to shine zai leading ɗinka, ma'ana zai kai ka ga barin dambe lokacin barin ka bai ba. Domin in aka kama ka za a kama, in aka kama ka za a kama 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 da kai. Misali, shekaran jiya a wannan gidan Wannan ya shigo zai kama Dogon Dogo, zai kama Dogo Mai Takwasara. Amma in ka kula da Dogon Dogo da Shagon Ɗan Ladi na Geza da Bago Ali Kawoje suka iya ja da wannan, suka yi cikin dogo, to kaga sanadiyar wannan shina iya zama dalili na Dogo shi dakanta dambe.
Ya dakanta dambe.
Amma shi Garkuwa bai da wannan fa. Har gobe duk mai son dambe da Garkuwa, duk inda yake ɗaya gaya muna za mu kai mai Garkuwa ya dambe da shi. Ba wanda Garkuwa ke tsoro ga dambe.
A kama hanya na waɗanda kake ganin cewa za su iya maye gurbin Dogo, su waye a cikin waɗanda ka lissafo ɗin nan?
Eh, to gaskiyan magana, don shi Bahagon Mai Takwasara ba zan kawo shi ba, don shi cikin zamanin Dogon ma ya yi zamanin shi.
Kenan a iya cewa suna tafiya kafaɗa kafaɗa kenan.
Eh, duk da yaro shi ne. Amma ni a gabana Bahago ya ce min, mai gida na ce, ya ce wallahi Najeriya ko bugi kan Dogo sai na bugi kai ne in ba Alƙanin Bello ba. Saboda wani personal mutunci da tsakaninsu. Amma shi Dogon Dogo babu ko shakka ya ɗauko ya kai level 9, level guda rage mai ya cike 10, shi mai gurbin Dogo.
A cikin yan damben ku ana yawan kawo hatsabibai, ciki ko hada Bahagon Ali Kansila. Amma ku a ɓangaren shugabancin Gurmaɗa ban kuna yawan ambato shi, me yasa?
Bago Ali Kansila ba Gurmaɗa kake ba, ko hasada iza hasada kake kasa yana dambe. Dan damuwan shi wanda mutane suke complain, ko nan ba mu Gurmaɗa ba, wasu masu son kallo ko kuma masu ya ce gidansu suke complain ya cika tsayawa wuri ɗaya. Kuma ga dokar dambe, duk wanda yake zagaye wuri ɗaya bai cika yin suna ba, in ma ya yi sunan, sunan ba zai tashi ba. Amma mu Gurmaɗa mun san cewa Bahagon Ali Kansila ɗan dambe ne na ɗibar takaici kuma a kowane gida. A halin da ake ciki yanzu Najeriya, tun daga sarkin dambe har ƙasa, ba wanda muka tsoro ga Bahagon Ali Kansila. Kuma mu shugabannin Gurmaɗa muna jinjina mai kuma muna yaba mishi, kuma shi ya san hakan.
Ban ji ana kawo shi a lissafin wanda zai ɗauke, zai share ba Gurmaɗa hawaye ba, duk da ka ce a matsalar shi rashin yawo, amma kana ganin cewa a yanzu haka ya isa ga ya tar da waɗannan yaƙoƙin ko da waɗannan mutanen biyu ba sa nan?
Magana ta gaskiya, da Bahagon Ali Kansila Allah ya jarabtai da canje-canjen gidan dambe, to da ina tsammanin ko da Dogon Dogo zai irin wannan suna da ya yi, to kila za su yi shi a tare. Saboda ba wani wuri da Dogon Dogo zai je shi ba da dambe ya ba da wahala wanda idan Bahagon Ali Kansila je ba zai ba da irin wannan wahala ba ko ma da haka. Saboda yana da kamun jiki, yana da lafiya, yana da ƙoshin lafiya, kuma ya iya.
Ana cewa in babu ku Gurmaɗa, ana ganin cewa arewa tana yawan cewa ku ne abokan duka, ba a cika kawo maganar kudu ba. A naka lissafin, kuma dama ni kaina na daga cikin mai zargin ku da cewa kuna samun maja da kudu. A naka ɓangaren, me yasa kake ganin, me kake ganin cewa ɓangaren matsalar kudu da kake ganin ba a iya kawo ta, da an kira arewa sai a fara kiran sunan ku? A naka fahimtar, a matsayin ka wanda kuke da, kuna da mahaɗaɗɗiyar ƙungiya, me kake ganin cewa ke damun kudu?
To gaskiyar magana, mu abin da muke zargi ga kudawa wanda ya kawo musu naƙasu wajen rashin 'yan dambe shine rashin reno. Muna ji, tunda ba kudawa muke ba, ba mu da wannan ilimin. Muna ji su 'yan damben kudu suna complain cewa a mahi yawa kudu an yi riƙe gwani, da ka hito gwani kan kowa ya koma ga kan tunanin kowa koma gare ka. Marmako idan ka fito ka zama gwani a tura ka, sai ya tunanin suwa za su biyo bayan ka ranar da baka nan. To cewar kudawa fa, cewar kudawa wai kudu ba a haka, in ka fito ka zan zarumi, kai ɗaya ne za a yi ta promoting. Duk da ni ba kude ba ne, ban sani ba, kawai saboda ka min tambayar ne kuma na taɓa jin wasu
Amma ka kai kaga haka a kan tsarin ka, kana kallon takan haɗa ku, takan haɗa wasu da su, ka kalla hakan?
Eh, gaskiya ba zan iya ce ma haka ne ko ba haka ba. Ka san dalili? Ni ba kude ba ne. Kuma dai Allah bai kaddari duk zaman da muke yi tare da kudawan wajen wani tattaunawa ba, Allah bai taɓa bani ilhama ta yi musu wannan tambaya ba. Amma yanzu wannan tambayar da kai min ta bani dama haɗuwar mu ta gaba.
Ko kuma ka sa ido ka gani.
Eh, ko in sa ido ko in bincika. Haɗuwar mu ta gaba da kai, in Allah yadda za ka ji result, me ya faru da wannan lalurar wadda ta sa kudawa suka kasa renon wasu sababbin yara.
Wane ne jarumi kake ganin wanda inda ta haɗa Gurmaɗa kana ganin sai an tashi, ko ba ɓangaren Gurmaɗa yake ba, wanda kake ganin cewa jarumi ne a kowane ɓangare da in ya fito, inda ta haɗa shi dan wasan ka, ka san kawai sai an tashi, wanda kake yaba wasan shi?
A hakikanin gaskiya, a halin yanzu Iskan nan mai busawa, ko da daɗi ko ba daɗi, don ma ba daɗin nake faɗa.
Yawa.
Alasan zarumi ne. Dalili na kuwa, ba ɗan damben Najeriya da za a haɗa Alasan dambe da shi Alasan ya ce ba zai damben ba. Ba ɗan damben da za a haɗa Alasan dambe da shi ya ce ya riga Alasan tashi. Ba kisar da za ka wa Alasan a ce gobe ya dawo ku yi dambe ya ce a'a, shi ba zai ba. Saboda haka ba daɗin nake faɗa kamar da kaji na gaya ma, amma dai tsakani da Allah, magana ta gaskiya, ni na san Alasan zarumi ne.
Waye za a ce yanzu ɗakin gari, idan akwai kisan da ya baka bakin ciki da kake so a ce in za a ce duka yafi sauran kisa amma shi ba za ka yafe shi ba, kisan waye wanda aka yi maka?
Wanda aka yi mini?
Eh, wanda an a ce za ka iya yafa kowane kisa amma shi wannan kam baka tunanin zai yafu.
Gaskiya kisan da ba zan yaye ba, kisan da autan mamma yawa ya inganta rasa a gabana daidai, har gobe gaban Allah ba zan yaye ma autan mamma ba. Ko da zan samu yayan tarasa yawa autan mamman kisa 50, na rantsa da girman Allah in na kwanta bacci na tuno ta na farko.
Kawai.
Eh, ba zan yaye wannan kisan ba ita a gabana.
Wani kisa ne wanda kai naka ne wanda kai kamata kai farin ciki, amma kuma kisan duk da haka saboda ko munin shi, kila saboda munin kisan da kasan kisan ya kai kisa, kai kanka ga bakin ciki ga kuma farin ciki a lokaci guda, wani kisa ne?
Eh, to gaskiya kisan da an kai min wanda ni na yi.
Eh, kuma gashi ne ya kamata kai farin ciki, amma saboda munin ta kuma sai ta zo abin ya haɗe maka bakin ciki zaka yi ko kuma farin ciki zaka yi saboda kila ta yi muni da yawa, ko kuma wanda aka yi mawaɗin ba haka kaso ba.
Ba haka na so ba.
Eh, ko kuma dai ta yi muni, wani ne?
Eh, to gaskiya wanda an kai min wanda ba haka na so ba.
A wanda kai dai.
Wanda na yi amma kuma ba haka na so ta ba, shine kisan da Bahagon Ali Kansila, Bahagon Ali Kawoje yawa autan mamman a Kano. Na so a ce Bahagon Ali Kawoje ya shanya autan mamman kamar yadda autan mamman ya shanya hayan tarasa, ya zamo sai an dawo zagaye da Bahagon Ali Kansila, autan mamman bai sani ba. To da Bahagon Ali Kansila ya min wannan, to da an tashi. Amma sai ya zama autan mamman ya faɗi, duk da dai ya yi sallar kura don kanshi sai da an ka ɗauko shi cikin yashi, amma sai gashi ya tashi da kai ne ya tena wankewa, wanda son ni a ce ana wanke mai ruwa, ana wanke mai ƙasar, sai ya zama shi ya wanke da kanshi. Ban ji daɗin kisan ba, don ba haka na so ta zo ba.
Ka so ta haka?
Na so ta fi haka.
Kuma tana da nasaba da kisan da yawa yayin tarasa.
Eh, ƙwarai da gaske tana da nasaba da wannan, kuma har gobe ina jiransa.
Saboda lokaci, me da ban tambaye ka ba kuma ya kamata duniya ta sani?
To, magana da baka tambaye ni ba wanda ya kamata duniya ta sani shine ina kira da jan kunne da faɗakarwa da wasu ma'aikatan ɗan jarida, duk da ba su a nan kuma ba sai na kama suna ba. Don Allah, ɗan jarida ya tsayi ne wajen aikin shi na jarida, amma siding, da Allah ka taimaka.
Ɓangaranci.
Ɓangaranci, don Allah, ɓangaranci ga harkar dambe, don Allah su hishe shi. In ko suna so su zo ɓangaranci, don mu yan ɓangaranci muke, don ɓangare ɓangare muke, to su resign, ma'ana su ajiye aikin jarida, su taho mu koma supporters. Saboda akwai wasu 'yan jarida da yau in aka yi dambe za ka gan su can an kafa musu kyamara suna sharhin dambe, labari bai daidai ba, in an cuci Jamus. Ah, to tunda kana ganin in an cuci Jamus ya kamata kai complain, me yasa baka complain idan an cuci Gurmada ko in an cuci Kudawa?
A to Kai ma wani zai tunanin wannan maganan saboda kila ba ta yi ma daɗi ba, dan kila naka aka taɓa ne, kai ma ba ka tsaya tsakiya ba ne, ba ganin mutane za su kalli haka.
To Abakar Adam, wannan da nika alubalanta ya san kan shi, ni na san shi, ya san kan fara aikin jarida ka riga shi. Na taɓa kalubalanta ka da ɓangaranci?
A abin da ke so ka gane shi ne.
A ka bani ansa.
Na'am.
Ni Alhaji Sirajo ɗakin gari, na taɓa kalubalanta ka da ɓangaranci?
A'a.
Na taɓa kalubalanta Aliyu Muhammad ga ɓangaranci, ko da baka ji ba, tunda kana bibiya, ka taɓa gani?
A'a.
Kaga na kalubalanci Misbahu Allah Musa, duka ban taɓa ba ko? To tunda ka ga hanya gida ta yi, ko da gidan kura ne. Saboda haka wannan mai ikrarin ɗan jarida, duk ɗan jarida na tsohon ɗan dambe kashi an ka bashi ya ja bai iya dambe ya bari. To idan da yana so ya koyi aikin jarida, ni ina jan kunne ne ya zo ya iske ku, ku zauna sai aji Karanta sai aikin jarida.
Ɗakin gari. Ɗakin gari, idan na fahimce kai tsaye, wani mai kallo zai ce wannan magana tana da nasaba da irin korafin da su Dogon Dogo da su Bago Alkawaji suka yi akan Shamsu Shagon Niga. Kai tsaye za a iya cewa wannan magana tana da alaƙa da haka?
Eh, bari in kama suna ne Shamsu Shagon Niga, shi nake don shi ma ya kama sunan a Shagon Amadi, wanda yake kwata-kwata ya samu haramci ga aikin jarida. Aikin jarida guga zana ake yi, in halinka ne ka sani.
Sai condition ya yi warranting, ma'ana sai dole ta kama sannan aka kama sunan mutum da aikin jarida. Amma wannan takaddamar da ake yi bata kai inda zai kama sunan Shagon Amadi ba. A dokance ma tozarci ne. Saboda haka ina kira gare ka, Shamsu Shagon Niga, ka iya bakinka, ka iya kanka da shiga harkar 'yan dambe da 'yan kallo. Ka tsaya dama dokar dambe, akwai masu gidajen dambe, akwai 'yan kallo, akwai 'yan dambe, akwai 'yan jarida. Mu ne muka haɗu muka raya dambe na gargajiya a duniyar yau. To yana shiga hurumin 'yan dambe, yana shiga hurumin 'yan kallo, saboda shi lafari cikin 'yan dambe yake. Dama mahi yawan lafari da ka gani tsohon ɗan dambe ne. Don haka shi yasa muka yi mashinin, wato muka haɗa lafari da 'yan dambe. Mu ko 'yan kallo muna nan. To Shamsu Shagon Niga, ina kira gare ka, in ɗan kallo kaka son zama, to ka aje aikin jarida ka to tun da dambe ya buwaye ka, shi wannan tabbas duk mun sani ba za ka iya ba.
Amma Ɗakin Gari, in kulle da wannan, ta yake zama laifi a yayin da ake samun masanin wasa ya zo ya yi ƙoƙarin ya yi sharhi akan wasa? A iya cewa wannan abu ne wanda wato halittaccen abu ne masanin wasa ya sharhi akan wasa. Ba ganin cewa in kuka kalubalanci za a iya cewa kun nemi ku hana shi abin da ko kuna kalubalanta wani abu da wato tsari ya amince da yi, shi ba ku so ya yi?
Ba haka ba ne. Ina iya baka dan misali yanzu kayan murni. Hali Custom bai hitowa hin sharhi ga wasa? Ba masani wasa ba ne? Ka taba jin wani ya kalubalantai? Ka san me yasa ba taba kalubalanta ba? Bai taba wa kowa ƙaryar cewa shi dan jarida ba ne. Shi masanin ilimin harkar damben gargajiya ne na duniya. Don haka idan ya zo da magana wadda ta shahe ka ko ba ta yi maka daɗi ba, sai dai ka yi haƙuri, saboda shi ma cikin 'yan kallo yake. Idan ta yi ma daɗi sai ka ji daɗi. Shi Shamsu Shagon Niga, abin da ya samu ka kalubalanta ta, saboda ya danganta kai ne da 'yan jarida. Shi ko ɗan jarida, abin da mun ka sani gare shi, mata ce ta kowa na iya aure ne. Ko ka fahimce ni? Shi ɗan jarida mata ce kowa na iya aure ne. Don haka idan ka ce kowa na iya auren ka, to babu dalili ka koma wani ɓangaranci har duniya ta gane ba ɓangare kake. Don haka ba sharhi ne yake kan masanin wasanni ba ne, a'a, zaman da yake wurin nan da zaka tambaye shi zai gama shi ɗan jarida ne. To ina ruwan ɗan jarida da ɓangaranci? Yanzu na baka misali da Hali Custom. Hali Custom yana hito ya faɗi ra'ayin shi, amma da yake ɗan kallo ne, wa taɓa ganin laifin shi? Babu.
Za mu tsaya nan saboda lokaci, kuma za mu ci gaba da bibiya da kuma tabbatar da cewa an kiyaye kowane ɓangare, ɗan kallo da ɗan jarida da 'yan ba ruwanmu, 'yan tsakiya. Dina ma lokacin ana jefan cikin 'yan kallo kuma dai ne dai muna fatan za ta tashi wasa lafiya, kuma za mu ci gaba da kasancewa da kai a lokacin da gaba muka buƙace ka.
Masha Allah.
Masu kallon mu, a madadin Siraju Ɗakin Gari wanda yake daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma shi ma in juye ya juye zai iya komawa arewa.
A A babu wannan.
A'a. Juyi aka ce in ya juyi.
Ko lanka an kai bani koma arewa. Ya kata da arewa bugu.
Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena, kamar da kuke gani Dambe Arena a Facebook. Muna sanya wasanni a wannan da kuma sharhi a Dambe Arena a Facebook. I following na baku lafiya, bisalam.